Food is a necessity in everyone's life. We are made of what we eat. Cat Forex, a new restaurant with modern standards. They specialize in serving different types of tasty food at affordable prices. Cat Forex is lovely, clean and relaxing with enough parking space and security, including CCTV cameras. They take mobile orders everywhere you are in Kano. They also have the most extraordinary barber shop and special equipment for pedicure and hair washing. All the workers are friendly and they follow safe hygiene practices. Cat Forex is located right on Gadon Kaya Road, number 537, opposite Mai Tangaran House, Aminu Kano Way. It is painted in white and blue. For more information, please call 081 6279 9996 or 090 23 85 55 53 or visit their website www.catforex.com.
Kafin shiga cikin wannan shirin ɗin da jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tuna muku a taimako da wannan bawan Allah ke nema. Matashin ɗan dambe ne na ɓangaren Jamus, kuma ya yi bugan ɓangaren Gurmaɗa ko dai samu wannan accident ɗin, wanda Dogon Carki sunan shi, wanda a da yanzu kuma ya dawo Dogon Bahagon Mai Takwasara, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kama a lalura ta accident inda ya yi mummunar karya a cinya, wanda ya kira yana kuka yake bayanin cewa lallai a lokaci ya wanda ya kamata a ce sun koma asibiti, amma babu kuɗi, wanda a tun jiya muka yaɗa muku a shirin sharhin da muka yi, wanda har yanzu dai muna tuna muku dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mutum yadda zai iya badawa, to ya turo ga account number nan a ƙasa, kuma ya turo tela account a WhatsApp ɗina, gashi nan, wanda wannan number kuma kuke gani, saboda idan mun kai mashi kuma mu gaya mai suna, kuma mu tabbatar da cewa dukkanin abin da aka ba da, idan naira 1 ce, insha Allahu ta kai ga hannun shi. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimaka shi, kuma Allah Ubangiji ya bashi lafiya, kiyaye mu daga miyagun kaddarori, a farmafiyan halitta Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sannu da fama, ƙara da ka zo nuna.
Mai dama ya ya bari.
Taimaka muna Allah wahidin, raba mu da kunyar
To sai ka raba mu da kunya lahira.
Taimaka muna Allah wahidin, raba mu da
Masu kallonmu da sauraronmu ko ina a faɗin duniya, ina ma kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma kasancewa daidai wannan lokacin da zan gabatar muku wani faifai don nishaɗantar da ku da kuma tuni da kuma sanarwa akan wani jarumin ɗan dambe matashi wanda ake kira Silaka Bahagon ɗan Najeriya, wanda ba zai wuce kwana 4 ko 5 ba a cikin garin Katsina ya bige a Sangom na Kaojo, wanda shine kisa na biyu da ya mai. Still kuma an sake samu su kuɗi inda suka zo suka yi babu a wanda ya bige wani. Dalilin wannan bayanin shine a wasu da yawa na cewa in banda dai kaddarar dambe, lalataccen ɗan dambe irin Silaka zai bige a Sangom, wanda zan ce to ashe abin da ke faruwa shine a wanda na ji ya faɗi haka, lalle lalle zan fassara magana shine da cewa bai san waye Silaka ba, duba da cewa bai cika zama ya kaga yayi dambe wuraren Kano ba misali ko Sokoto. A arewa inda kawai mostly ya fi dambe shine a Katsina, amma mafi yawan damben shi zaka je ka same shi a Alaba, a Kinyali, Benin kenan da sauran wurare, wanda akwai 'yan dambe da yawa waɗanda ke da wannan abin. Jaruman 'yan dambe ne kuma masu a zafi, amma ba a san su ba, dalili saboda rashin zama musamman wannan wuraren biyu, wanda yana daga cikin cikamakin a cika ɗan dambe, most especially a gan shi a cikin wannan wuraren yayi a dambe, wato Katsina kenan da Sokoto. Wanda a wannan faifan zan gabatar muku da kashe-kashe ne wanda shi Bahago Silaka Bahagon ɗan Najeriya yayi, wanda insha Allahu zan kawo muku irin waɗannan jaruman, ba wai shi Silaka ba, da yawa, misali kamar ba aljanin Bahagon Nasarawa zuwa Abin da ya kai wani matashin ɗan damben Gurmaɗa mai cikakken ƙarfi da iyawa, wato Autan Labaran, wanda insha Allahu bi idnillahi gobe shine a ɗan wasan da zan ɗauko in baje muku a bajantarsa, wanda shi ma da yawa ma ba za ka yi ƙirga cikin Gurmaɗa waɗanda ba san shi ba ma gaba ɗaya, wasu ko sunan shi ma ba sani ba. Wanda zan fara da shi na farko cikin waɗanda Silaka ya bige, wanda shi Silaka damben shi a nan ya bige Bahagon Garkuwa ne, wanda shi Silaka damben shi duk wanda ya sani a yi ta ta ƙare ne ramammiya zagi maye, wanda yana daga cikin 'yan dambe waɗanda idan suka taka dambe to za a zauna ne a buga dambe wanda ake kira a dambe, wanda zan lissafo muku wa zan kawo muku kashe-kashen da ya wanda ya wuce a ce irin shi ya bige Sangwam, ya Silaka ya wuce nan, ba Sangwam ba, kowa Silaka ya bige ba a mamaki. Silaka ya bige matashin ɗan dambe, wanda wannan dambe an yi shi ne a nan cikin garin Lagos, gidan Aminu Kaura Goje, wato Shagon Jango, wanda yana daga cikin matasan 'yan damben da duniya take ji da su a halin yanzu, wanda wannan damben na ga muku a shi ne a cikin garin a Lagos. Haka zalika Silaka Bagon ɗan Najeriya ya bige matashin ɗan dambe wanda daidai gwargwado shi kan shi duniya yanzu ta san shi dukkanin inda ake kallon dambe, wato Dogon Dage, ko kuma in ce Dogon Baran Dage, wanda ya bige shi ne a cikin garin a Katsina, wanda dama na gaya muku idan dai wannan wuraren ne mostly ka yi ganin damben Silaka Bagon ɗan Najeriya a Katsina, sabanin Sokoto da Kano, wanda a yanzu dai shi ita Kano, ita Sokoto, Silaka bai taɓa shigo Sokoto ba. Haka zalika Kano ban sani ba, amma ni dai gaskiya ban taɓa ganin a damben shi Kano ba, ko da yayi ba zan ce ba zai ba bai ba, amma ni dai ban taɓa gani ba. Na'am, shi ma matashin ɗan dambe ne wanda shi kan shi ya bige Sangwam, Sangwam ya bige shi, ya yi Sangwam ɗaya, Sangwam ya mai kisa biyu, shi Dogo Baran Dage kenan. Haka zalika shi fa a Silaka Bagon ɗan Najeriya yana da wani abu na idan ka bige shi yau babu tabbacin gobe a fito ka ce a bai rama ba, za ka iya ka bige shi yau gobe a zo ya rama. Wannan wanda ya bige a wannan hoto shine Bahagon Alkansila ƙarami. Kowa ya san waye Bahagon Alkansila a duniyar dambe. Bahagon Alkansila ƙarami, wanda shine zai buga damben mashin final shida a Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda a Katsina. Silaka ya bige Dogon Sarƙa kamar yadda kuke gani, wanda shi ga shi Dogon Sarƙa ɗan dambe ne wanda baya buƙatar wani dogon bayani inda ana maganar dambe a Gurma da, wanda Silaka ma ba kisa ɗaya ya mai ba, wanda kuma shi kan shi ya mai su ne duk ana cikin garin a Katsina, gidan Aminu Nesta. Wannan shi ne kisa na biyu da shi Silaka ya ma Dogon Sarƙa, wanda shi ma dai a nan cikin garin a Katsina, wanda na yi muku bayanin cewa tabbas tabbas bai cika dambe nan wuraren da ba, shi yasa ba a san shi sosai ba. Amma Dogon Sarƙa idan ana magana dambe Gurmaɗa ko baka sanyo shi a layin farko ba, lalle lalle za ka san shi a layin ma masu nauyi yake, a layin masu nauyi yake. Silaka Bahagon ɗan Najeriya ya buge shi da haka dukkanin wani mai taɓa tunani ne nake sai fahimci cewa duk wanda zai buɗe baki yana ganin a Silaka ai kamar kaza, ai bai kai rage sallah ko wani abu, to kuskure ne, bai san waye Silaka Bahagon ɗan Najeriya ba. Ya buge Garkuwar Kurma da kuke gani, kamar yadda kuke gani, wanda shi ma dai duk nan ne kamar yadda nake gaya muku, wato cikin garin a Katsina, wanda na gaya muku ta zama mai ne a kamar gida, wanda shine dalilin da ya sa mutane da yawa ba su san shi ba, wanda mafi yawa a san ka ka zo jami'ar dambe ne, wato Kano ko kuma Sokoto. To ya bi Garkuwar Kurma. Garkuwar Kurma shi ba ma bayanin da za a yi ma kowa a duniyar dambe, kowa ya san shirin, babu wanda bai yi dambe da shi ba inda yana jin kansa. Insha Allah za ka zo ka samu cewa ya yi dambe da kowa. Haka zalika ya bige Bagon Allah da Geza, nan dai ne cikin garin Lagos ɗin, wanda za ka jinjina masu Laka Bagon ɗin Najeriya, duba da cewa dukkanin wanda ke bige shi da shi ma yakan rama. Ana bige Silaka sosai, shi ma kuma Silaka yana bigewa, amma bigewa shi tarin ja bigewar da aka mai nesa ba kusa ba, ko kuma in ce kashi 95 ma a cikin a 100 kisan da ya yi linninka. Haka zalika Silaka ya bige Dogon Koko Besse, wanda shi ma a cikin garin Katsina ne, wato wanda aka fi sani da Dogon Isa ko kuma Dogon Isiya, wanda a shi kan shi misali abokin damben Silaka ne, da shi ya bige ma Silaka a final na damben keke napep da aka gabatar a cikin garin Katsina. To shi ma gashi Nan dai Silaka Bahagon ɗan Najeriya ya bi ta kansa, wanda babu mamaki, babu yadda za a yi ka buɗe ko baki ka kalli Silaka ka ce mai kamar shi zai bige. Haka zalika ya bige Dogon Ɗan Ladi na Geza, wanda shi wannan kisan da ya mai, wanda idanunku suke gani, ya mai shi ne a cikin garin Katsina ta duk ɗakin kara KT1, wanda ba shi kaɗai ne kisan da ya ma shi Dogon Ɗan Ladi Geza ɗin ban ma dai wannan shi ne nan da ya mai a cikin garin a Katsina. Haka zalika ya sake bige fa Dogon Ɗan Ladi Geza a cikin garin a Lagos, gidan a National Chairman Aminu Kaura Goje, wanda shi ke ta ƙara bayyana jaruntaka ta Silaka Bahagon ɗan Najeriya, wanda dukkanin wanda za a ce ya bigi wa'annan 'yan dambe da lissafo, to yana kyautata ya kamata a ce mutum ya fahimce shi, ya san cewa ya wuce a ce mai kamar shi, ya wuce nan. In babu wanda Silaka bai bige ba sai dai ɗaya, wanda ƙila maza ba za su wuce irin Bahagon Alkansila babba ne ba, da wasu duk da ban sani ba shin kisa taɓa shiga tsakaninsu. Na da san shi Bahagon Alkansila ya bige a Silaka ɗin Bahagon ɗan Najeriya, wanda nan kuma ma ya ma Dogon Ɗan Ladi mummunan kisa, inda wallahi tallahi ya faɗi kwance gaza tashi sai da aka a tada shi, wanda an shi ne dai kamar yadda na faɗa muku a cikin garin Lagos, kiran Aminu Kaura Goje. Haka zalika ya bige Sakago na Gurmaɗa, wanda ɗan wasa ne wanda an yi mai shaida akan mugu-mugun cin duka, da kuma idan aka taka dambe bai ma cika su a bari ba, amma dai duk cin dukarsa a yanayi nan ne, amma a hannun su Silaka lalle wata rana in ya ɗauke wani, wata rana ba zai ɗauke ba. Haka zalika ya bige Sarari, wanda a duniyar dambe lalle lalle shi Sarari babu wani dogon bayani da za a ma akan shi a halin yanzu. Shi kan shi ɗan dambe ne wanda za a ce yana cikin layin manya, wanda kowa ya san shi, ba sai an yi wani dogon bayani ba a kan bayyana kowa ne a Sarari a duniyar a dambe na gargajiya. Da shi wannan damben dai an buga shi ne a nan dai cikin garin Katsina, wanda na gaya muku ta ku zama mai masilaka gida. Silaka Bahagon ɗan Najeriya a kenan. Da mutane dambe ba su san shi ne ba, dalilin dai kamar yadda na gaya muku bai cika fitowa ne ba. Ya bige Bahagon Rambo a nan dai cikin garin Katsina, wanda Bahagon Rambo matashin ɗan dambe ne wanda ke ba da gudunmawa a harkar dambe a daidai wannan lokacin da muke ciki. Dukkanin mai kallon damben Katsina, insha Allahu banda tantama akan ya san shi. Haka zalika ya bige Bahagon Yayan Tarasa, wanda shi kan shi a matashin ɗan dambe ne wanda shi ma kuma yana ba da tashi gudunmawa, saboda shi ne ma Alasan Garko Bahagon Shagon 'yan Sanda ya fidda a damben motar gwamnan Kano jiya ɗin nan. To Silaka ya bige shi ma a cikin garin a Katsina ɗin dai, wanda da dama dai Silaka na gaya muku nan ne mayakarsa gaskiya daidai gwargwaro inda yake a yaƙi kamar a Katsina ta duk ɗakin kara. Haka zalika ya bige Aljanin ɗan Sama'ila, wanda shi kan shi ɗan yaro ne dan bai tasowa, wanda duk da ƙaryan shi bai cika kai sosai ɗin nan ba, amma dai yana kama manya nan bidin, babu wanda bai kama dambe ba tun daga kan junior sai ai kullum da kowa. To Silaka ya ƙare da shi. Haka zalika banda wannan ma kuma Silaka a Bahagon ɗan Najeriya ya bige shi mai gidan a Sangom ɗin na Ka'oje, wato Bahagon Ali Ka'oje, wanda wannan cikin garin a Katsina ne ya mai wannan kisan. La haula wala quwwata illa billah. Inda dai an yi ta ɗauke ba daɗi, inda dai daga ƙarshe dai shi a Silaka Bahagon ɗan Najeriya ya ɗauke Bahagon a Ali Ka'oje, wanda ba shi kaɗai ne a kisan da ya mai ba, a ya bige shi sosai. Amma dai a wannan faifan zan kawo muku insha Allah kisan da ya uku da ya mai wannan cikin garin a Katsina ne shi ma ya mai wannan a kisan. Haka zalika wannan kisa ne da ya mai a Dambe Warriors, kamar yadda idanuwan ku suke gani, wanda cikin jeri shine na biyu wanda na kawo muku kisashen da shi ba Silaka Bahagon ɗan Najeriya ya ma mai gidan shi Sangon na Ka'oje, wato a Bahagon Ali a Ka'oje. Haka zalika ya
Guda guda na kai.
Wato
Ka ce ma guda guda ana nufin kiɗin mutuwa.
Na Garko Ali Fada.
Garba, na ce ma kiɗin mutuwa guda guda aka yi ne aradu ba kwaramniya aka yi.
Ibadan, kamar yadda idanuwanku a suke gani, wanda wannan dai za ku ga ya kisa da kenan.
Kai maza abokan gaba. Kada fa ku tunzura ni. Don kun san kirari noma na ne rani da damana sai nika yi na riƙe kaman ga aiki.
Ko a nan uku wanda ba su kaɗai ne ba, wanda dai shi a Sangon Bahagon Alka'oje shine a mai gidan duniyar
Sannan kun san da kirari yanzu mu an manya. Ga kirari yanzu mu an manya, kun san ga kirari yanzu Tilaberi ta wuce kurtu. Kuma mun wuce.
Ba tsaya nan ba, Silaka ya bige Bahagon Umaru, wanda shi kanshi matashin ɗan dambe ne mai zafi, wanda wannan shine kisa na biyu da ya mai, wanda har Bahagon Umaru ma dai ya samu sa'a shi kaɗan ya rage yanda ya ma Bahagon Umaru mummunan kisa, wanda abin ya wuce ƙa'ida, abin ba kyau sam sam sam, ba kyau ko kaɗan, wanda shine kisa na biyu da ya mai. Don guda ya mai shine a can Ibadan, wato a Kinyele, wanda shi kanshi wancan kisan da ya ma Bahagon Umaru, duk inda aka kiran kisa ya yi muni, ya muni, saboda ko wannan da kuke gani kun ga sai da aka yi ta neman rayuwar a Bahagon Umaru, wanda da ƙyar aka samu ya dawo. Haka zalika Silaka ya bige Autan Kudawa a cikin gidan damben Legas shi kanshi, kamar yadda a idanuwan ku suke gani muku, wanda ba na tunanin akwai wanda zai iya cewa bai san waye Silaka a Autan Kudawa ba a duniyar dambe ta yau, wanda yana buga dambe ne a ɓangaren kudu, wanda yana cikin mahaukatan masu zafin 'yan dambe a cikin 'yan damben da ke da kudu suke da su a wannan a lokacin, wanda shi Silaka shi kan shi yana daga cikin 'yan damben da ba wai su kalle ka ne a ce ma yaro ba, a sai an shiga fili ne an danna sannan a iya bambanta yaro. Hannunka shi ke raba ka da mutum. Kuma wanda wannan kisan da kuka ga yayi Aljanin na Maiwa ne, matashin ɗan dambe wanda yana buga dambe yanzu, kuma duniya daidai gwargwado ta san shi, wanda a halin yanzu yana ma can gidan damben Sokoto, gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto, wanda ke cikin babban birnin a Sokoto. Wannan shine kisa na farko da a Silaka Bahagon ɗan Najeriya mashi a Sangom na Kaoje, wanda wannan ya mai shine a nan dai cikin garin Katsina, kamar yadda na gaya muku, wanda shine kisan farko ɗin da ya yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan dai shine kisa na farko, wanda wannan kisan ya muni, ya yi muni, wanda Silaka ya wuce, wanda duk wanda ya kalli wannan faifan ina da tabbacin zai fahimci cewa Silaka ya wuce wanda zaka ce ya bige wani yan banda kaddara, ai ba Silaka ba zai bige wani ba. Wannan shine kisa na biyu da ya ma a Sangom, wanda shi ma dai a nan ne cikin garin a Katsina yan kwanaki ba daɗewa ba. Wannan shine kisan da ya mai, yanda ake dubin wai a in banda kadar dambe za a yi wai lalatacce irin Silaka, wanda ke nuna cewa gudun da kuka yana yi fa tamin ne kai ne, ba wai yana gudun ne ba. Ba wannan fa ba shine dambe kaɗai da suka yi ba, dama sukan buga dambe duk wannan sun buga shi ne shi ma a cikin garin Lagos a Alaba, wanda a dambe ne ₦100,000, inda a wannan damben dai aka yi can jaras babu wanda ya bige wani a tsakanin su. To jama'a, kaɗan kenan daga cikin ɓannar da Silaka Bahagon ɗan Najeriya, wanda ya wuce a gai buɗe baki a ce mai lalatacce irin Silaka zai bige Sangom na Kaoji, wanda Sangom na ya ta gaya muku cewa ni dai akwai abubuwa wayanda ya yake sanar da duniya game da kanshi, wanda nake ganin ya zure da yawa. Saboda me? Saboda Allah baya da dole, ba ƙarfin ka ko dubara kake sa ka bige mutum ba, ce sa'a. Wanda wannan magana ba wai ina faɗin ta haka kawai ne ba. Idan za ka yi kwanka daman ya kamata a ce ka samu kaza, ba kawai ka zo ka yi kwai babu kaza ba. Idan ka yi kwai babu kaza, mutane dai ba za su iya fahimtar ka ba sam sam sam. Wanda damun komai kuma ake yi yana da buƙatar a ce akwai hujja. To babban hujjar dai ga ta nan, za ku ji bayanin da yake da kukunnan shi.
Kuma Sokoto, Kano. Wane ne da in baya yawo zan iya bin shi. Ai ni yanzu na zama shanun saki kawai. Duk ina ne wallahi bi ni kai, ba wai ruwa na kawai, ko ina yawo nake. Duk wanda ya sani ya sai ya ci bashi, wallahi ya tada kwalas, wallahi yana nan zuwa ko ina ne.
Bashi mu ko gudu gaba ɗaya.
Ko wani gudu wallahi ina zuwa. Ba wai A wannan daga nan zuwa sallah ba babu wanda za a ɗaga ma ƙawa daga babba har yaro wallahi inda Jamus ne, kowa da kowa, kowa ta da kwalarsa. Wallahi guguwa ya tashi. Wallahi an yi sallah, wallahi an riga an kwance, wallahi kowa ya ta da kwalarsa.
Amma bari yi tambaya. Kana ganin dai an dawo dambe kuma ka ko ne gidan maka ga cika. Ina ne Sango ya fi hango cewa akwai abu, ina ne ka fi hango cewa akwai abinci a wannan? Kaga marasa masu tashi sun cika wannan gidan kuma Sango na zuwa. Wannan
Ai yanzu ko ina akwai yan tashi. In dai gidan dambe ne. Ka gane? Amma dai kawai a inda zaka zo a nan ne zaka, amma tun da an yi sallah ne ko ina akwai yan tashi ai. Tun da an yi sallah. Ko ina na an da ɗan dambe.
Jama'a, laifin daɗi karewa. Duk harka a nan na kawo ƙarshen wannan faifan wanda ni dai Shamsu Shagoni ga yana makuwa fata alkai da kyakkyawan zato. Allah ya sa mu dace duniyar lahira. Shi gan shi Sangon kuma Allah Ubangiji ya sa jaraba, in ma jaraba a cike Allah ya kama ta yawan faɗuwa, Allah Ubangiji ya janye idan ya fahimci lalle fa ba mai sai Allah, Allah ba shi da dole. Daga ƙarshe dai ina tuna muku dangane da taimako da ake nema wannan matashin ɗan damben wanda ake kira Dogon Carki, daga baya Dogon Bahagon Mai Takwasara, wanda a nan ba kawo ɗin mu tana nan, wanda idan kuka turo za mu tabbatar da ta sun kai ga hannun shi. Da wannan nake cewa ina muku fata alkhairi, kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan zato, wanda na ce daga nan in ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shamsu Shagon Niga, ina godiya.